Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 7:30, wato 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya soki Turai bisa gazawarta wajen zama nahiya mai matuƙar ƙarfin fada a ji. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa 'yan Najeriya fiye da miliyan 30 na iya fuskantar yunwa a wannan shekarar saboda katsewar tallafin kuɗaɗe daga waje. A ƙoƙarin magance matsalar tsaron da ta addabi Najeriya, an ƙaddamar da kwamitin haɗin gwiwa tsakanin ƙasar da Amurka.
Ana yin shi ne domin a tabbatar da an samu taimako daga Amurka wajen tabbatar da waɗannan 'yan ta'adda da suka addabe mu domin a karya su. Wani shiri ne wanda ba zai cutar da al'ummar Najeriya ba.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. To can a jihar Katsinan Najeriya kuwa ana zaman ɗarɗar ne a ƙaramar hukumar Ɗandume bayan 'yan bindiga sun kai hari wasu garuruwa.
Sun zo ƙauren fawa da suka ɗauki mutane, lokacin da za su fito garin sai suka tar an zagaye. To sai suka fara harbe-harbe, suka kashe mutum biyu, suka harbi mutum takwas wanda suna teaching hospital a yanzu haka.
Wuta ta kaddama kuma ta kaure tsakanin 'yan tawayen Sudan ta Kudu da kuma Uganda, amma za mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Jafar.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya soki Turai bisa gazawarta wajen zama nahiya mai matuƙar ƙarfin faɗa a ji. Da yake magana a Davos, ya ce nahiyar ta iya yin shiri kan abubuwan da za a yi a shekaru masu zuwa, amma tana kaucewa ɗaukar mataki a yanzu. Mr. Zelensky ya kuma ɗaga ayar tambaya kan me yasa Turai ta kasa kama jiragen dakon man Rasha, amma shugaba Trump ya iya yin hakan. Sai dai a daidai lokacin da ya faɗi hakan, shugaba Macron ya sanar da cewa sojojin ruwan Faransa sun kama wani jirgin ruwan dakon mai da aka sanya wa takunkumi, inda ake zargin sa da dakon man Rasha a tekun Mediterranean. Mr. Zelensky ya kuma ce ana sa ran gudanar da tattaunawa irin ta farko tsakanin Ukraine da Amurka da Rasha, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa cikin kwanaki masu zuwa. Shugaba Trump ya ce sabon shirinsa na samar da zaman lafiya a duniya da aka kaddamar a yau a Davos zai taimaka wajen samar da abin da ya kira zaman lafiya mai ɗorewa a Gabas ta Tsakiya da kuma duniya baki ɗaya. Ya ce shirin, wanda da farko aka ƙirƙira saboda Gaza, zai yi aiki tare da Majalisar Ɗinkin Duniya. Sai dai wasu masu suka sun ce an tsara shi ne domin ya maye gurbin wasu daga cikin ayyukan majalisar. Sai dai zuwa yanzu babu ƙasar da ke da kujerar dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ta shiga cikin shirin. Firaministan Greenland ya ce ba shi da masaniya game da abin da ke ƙunshi a wata yarjejeniya kan makomar yankinsa. Kalamansa sun biyo na Trump a Davos a jiya Laraba, inda ya ce ya amince da tsarin yarjejeniyar da za a samar nan gaba bayan ya gana da shugaban ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Ministan harkokin wajen Denmark ya ce babu wakilan Greenland ko na Denmark da suka halarci ganawar. A gefe guda kuma, Firaministan Denmark ya ce nahiyar Turai na samun sakamako mai kyau ne idan ta kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Ya faɗi hakan ne gabanin taron gaggawa da shugabannin ƙasashen Turai za su yi domin tattaunawa kan batun takaddamar Greenland. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Fasinjoji da dama sun jikkata a hatsarin jirgin ƙasa na uku cikin mako guda a Spaniya. Jirgin ya buge wata mota a kan layin dogo a yankin Murcia, sai dai jirgin bai sauka daga kan layi ba, kuma fasinjoji shida ne kawai suka samu raunuka. Adadin waɗanda suka mutu a hatsarin da aka samu lokacin da jiragen ƙasa biyu suka yi taho-mu-gama a ƙasar a ranar Lahadi sun kai 45. A ranar Talata kuma wani matuƙin jirgin ƙasa ya mutu bayan jirginsa ya sauka kan layi a lokacin da wani gini ya faɗo kan layin dogon a kusa da Barcelona. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa 'yan Najeriya fiye da miliyan 30 na iya fuskantar yunwa a wannan shekarar saboda rage kuɗaɗen tallafin da ake bayarwa a faɗin duniya.
Ta ce akalla yara miliyan 3 ne ke barazanar rasa abinci mai gina jiki, inda a yanzu haka ake cikin matsanancin hali a yankunan da ake samun rikice-rikice kamar Borno da Yobe da Adamawa. Shugaban kula da agaji na majalisar a Najeriya ya ce ba za a iya ci gaba da dogaro da tallafin da ake samu da ƙasashen waje ba. A yayin da ake fama da ƙarancin kayayyakin agaji a yanzu, majalisar ta ce za ta mayar da hankali ne kan tallafin ceton rayuwa, inda za ta samar da dala 500,000 wajen taimakawa mutum miliyan 2.5. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Ja'far da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Afghanistan. Kotun kolin da Taliban ke tafiyarwa Afghanistan ta saki wata mai wasan tsere kwanaki 13 bayan 'yan Hizba sun kama ta da laifin baiwa maza da mata horon wasan taekwondo a ɓoye. An dai tsare Khadija Ahmadzada a birnin Herat, wurin da take baiwa mutanen horon kare kai. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Kakakin ma'aikatar hana tafka barna da ɗabaka kyawawan halaye ta Taliban ya bayyana cewa an kama matashiyar mai shekaru 22 ne saboda keta dokokin shari'a, bayan da aka ganta tana horar da mata ba tare da hijabi ba tare da maza a ginin. A cewa Taliban, har ila yau an kunna kiɗe-kiɗe a wurin. Har yanzu dai ba a tabbatar da ko Khadija Ahmad Zada ta riga ta bar gidan yarin ba. A makon da ya gabata ne wani babban jami'i na musamman kan kare haƙƙin ɗan adam a Afghanistan na Majalisar Ɗinkin Duniya, Richard Bennett, ya yi kiran da a gaggauta sakin Miss Ahmad Zada da kuma wata mai fafutuka, Nazira Rashidi. Tun bayan karɓe mulki a Afghanistan a watan Agustan 2021, Taliban ta sanya takunkumai da dama ga mata bisa fahimtar su ta koyarwar shari'ar Musulunci. An haramtawa mata shiga duk wani wasan motsa jiki. Da yawa daga cikin mata 'yan wasan ƙasar sun fara wasan ɓuya ko kuma sun gudu daga ƙasar. An rufe ɗakunan motsa jiki na mata kaɗai, sannan ba a ba su damar yin wasanni a wuraren shaƙatawa na jama'a ba.
Rahoton da Umar Shehu 'Yan Leman ya haɗa mana kenan. Idan shirin ya nufi Najeriya, ana ci gaba da zaman ɗarɗar a wasu garuruwa a ƙaramar hukumar Ɗandume ta jihar Katsina bayan wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai inda ake fargabar sun kashe mutum tara tare kuma da jikkata wasu 13. Harin na zuwa ne duk da sulhun da masu ruwa da tsaki a yankin suka jagoranta da 'yan bindigar a wani yunkuri na dawo da zaman lafiya da kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Ga rahoton da Ahmad Kabo Idris ya haɗa mana.
Bayanan da na tattaro sun nuna cewa harin da 'yan bindigar suka kai cikin dare wayewar garin yau ya shafi garuruwan Ƙauren Fawa da unguwar Jika da Kirijam da unguwar Nasarawa da unguwar Tofa, duka ƙaramar hukumar Ɗandume ta jihar Katsina. Na tuntuɓi mazaunin ɗaya daga cikin garuruwan da abin ya shafa wanda ya buƙaci a sake sunansa, ga abin da ya shaida mun.
A ƙasa suke lokacin sun fito Ƙauren Fawa bayan sun gudanar da ta'annadin da suka yi na rasa rayuka da ta dalilin wannan harbi da kuma jima wasu ciwuka.
Kamar mutum nawa ne suka mutu?
Mutum tara waɗanda suka ji ciwo, kuma mutum 13 ne muka je da su asibiti.
Kamar sun yi garkuwa da wasu ne?
A lokacin sun ɗauko mutane, muna sa ran mutanen da suka ɗauko aƙalla za su yi kusan 10. Amma cikin wannan artabo ya sanya muka ci nasarar suka yi ta sakin wannan mutane har sai da ya zamo saura ɗaya a hannunsu.
Shi ma wani mazaunin yankin kuma ɗaya daga cikin shaidun gani da ido wanda muka ɓoye sunansa ya mun ƙarin haske.
Lokacin da za su fito garin sai suka tar an zagaye, to sai suka fara harbe-harbe, suka harbi mutum takwas wanda suna teaching hospital a yanzu haka saboda tsananin raunukan da suka samu na harbi. Sannan kuma akwai wani mutum ɗaya shi da ba ma su gan shi ba.
Kamar yana ina kenan?
To waya shi dai an tsince ta, ko sun kashe shi ne?
Ko me hukumomin yankin ke yi game da wannan al'amari? Bishir Hadi shine shugaban ƙaramar hukumar Ɗandume, ya tabbatar min da aukuwar harin.
Wanda suka shigo mana cikin lokacin gaman ɗinmu yankin Auren Fawa da kashe mana mutane. Wasu kuma suka jikkata don ba ta kashe aka yi kuma da kyar suka sha. Da aka ji su sun fito tarbani, to su kuma yana tana halbin nan domin su samu su tsirar kan su fita. To shine suka samu suka halbo su.
Kamar mutum nawa suka harbe?
Yanzu mutum shida ne. Rauni kuma wasu an sallame su sun koma gidajensu, sai mutum biyar suna asibiti.
Akwai wanda suke tafi da su ne haka?
A'a.
Bayan aukuwar wannan lamari, a matsayinku na hukumomi a nan me kuka fara yi?
Eh, ni.
Ni na je, da ni aka zana idan gaba ɗaya mutane. Da ni aka zana idan su. Bayan an gama kuma na wuto asibitin je aka kai waɗanda ba su lafiya, aka duba su, wanda za a kwanta asibiti aka kwantar da su, wanda kuma aka ji rauni haka na gudu ko cewa su ji rauni haka aka sallame su koma gidajensu.
A baya an ƙulla sulhu da waɗannan 'yan bindiga, amma kuma har yanzu jiya yau suna ci gaba da kawo hare-hare. Kamar ina aka kuskure?
Eh, amma yi sulhu ai mun samu nasara. Nasarar da muka samu wajen watan mu 5 aka samu haka. Mun waye gari da a kafin sasancin nan kusan kullum ne ba dare ba rana. Su al'ummar da kansu ko lokacin da muka shiga sasanci su suka ce a shiga.
Yanzu me matsayar ku ta gaba akan sasancin? Za a ci gaba da zama a kai koko za a iya sauya matsaya?
Yanzu gashi na ce maka da gama mun tafi sasanci mun je mun zanna.
To, in na fahimce ka, kuna nan dai akan tsari da kuma yanayin yadda ake tafiyar da al'amuran musamman akan sasancin.
Muna nan kan batunmu na sasanci.
Jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya ta daɗe tana fama da hare-haren 'yan bindiga duk da sulhun da gwamnatin jihar ta yi da su tare da sakin wasu da aka kama. Amma hukumomin na cewa matakin na daga cikin wasu yarjejeniyoyi da al'ummar jihar suka amince da su domin samun zaman lafiya mai ɗorewa. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kan dai batun tsaron a Najeriya, a yau ne aka kaddamar da wani kwamitin haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Amurka domin wanzar da tsaro a ƙoƙarin daƙile matsalar tsaron da ke addabar ƙasar, musamman ma dai ta hare-haren 'yan Boko Haram da na ISIS a yankin arewa maso gabashin ƙasar da na Lakurawa da 'yan bindiga da sauran masu aikata miyagun laifuka a shiyar arewa maso yammacin ƙasar da kuma yankin tsakiyar Najeriya. Hukumomin Najeriya dai sun kawar da duk wata fargaba da galibin jama'ar ƙasar ke ta bayyanawa game da shigar Amurka ƙoƙarin magance matsalar tsaro a Najeriya. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
An kaddamar da kwamitin haɗin gwiwar tsakanin Najeriya da Amurka don wanzar da tsaro ne a wajen taro na farko da gwamnatocin ƙasashen biyu suka yi yau a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, inda aka tattauna aka kuma ƙara daddalewa game da yarjejeniyoyin aiki tare tsakanin ɓangarorin biyu da nufin kare fararen hula da kyautata 'yancin gudanar da addini a Najeriya. Mai ba shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro, Nuhu Ribadu, ya bayyana muhimmancin wannan kwamiti a Turance.
We view this working group not as a compliance exercise, but as a problem-solving platform.
Mun gina wannan kwamiti ne ba wai a matsayin irin nabi ta zaizai ba, amma a matsayi na wata hanya ta warware matsaloli wanda zai baiwa gwamnatocin ƙasashen biyu damar tsara muhimman al'amura da za a mayar da hankali a kansu domin warware damuwowi na haƙiƙa a kuma tabbatar da ɗorewar irin nasarorin da aka riga aka cimma.
Already achieved.
Ita kuwa ƙaramar minista mai kula da harkokin siyasa ta Amurka, Alison Hooker, wanka ta yi wa Najeriya da ruwan yabo.
We appreciate Nigeria's close cooperation with us.
Mun yaba da irin haɗin kan da Najeriya ke ba mu sau da ƙafa game da ƙoƙarin daƙile huɓɓasar da 'yan ta'adda ke yi wajen tafka ta'asa kan Kiristocin ƙasar. Sai dai mun damu game da rahotannin da ke cewa 'yan bindiga sun sace Kiristoci fiye da 170 a jihar Kaduna ran 18 ga wannan wata na Janairu.
'Yan Najeriya da dama dai suna ta bayyana fargaba har ma da nuna kyama muraran game da shigar Amurka cikin fafutukar shawo kan matsalar tsaro a Najeriya. Amma ministan yaɗa labarai na ƙasar, Muhammad Idris, ya kawar da wannan damuwa.
Wannan irin haɗin kai da ake samu tsakanin gwamnatin Amurka da kuma gwamnatin Najeriya ana yin shi ne domin a tabbatar da an samu taimako daga Amurka wajen tabbatar da waɗannan 'yan ta'adda da suka addabe mu an samu mafita domin a karya su. Amma kuma gwamnatin Najeriya tana nunawa a kowane lokaci cewa duk wani shiri da za a yi wani shiri ne wanda ba zai cutar da al'ummar Najeriya ba. Shiri ne wanda zai taimaka mamu kawai wajen tabbatar da mun cire waɗannan tsaron mutane, an hana su daman da za su ci gaba da tada zaune tsaye a duk inda suke a faɗin ƙasar nan. Amma kuma dole a tabbatar da an girmama wato tsarin mulkinmu, an girmama kuma an mutunta mutanen Najeriya, ba wai kawai a zo a riƙa wasu abubuwa waɗanda za su ci zarafin Najeriya ba.
Sai dai duk da ire-iren waɗannan bayanai na kwantar da hankali, har yanzu shugabannin al'umma da ƙungiyoyi da dama a Najeriya na ci gaba da yin tsokaci cewa matsalar tsaro da ke addabar ƙasar fa al'amari ne da yakan shafi kowa a koyaushe ba tare da yin tsinci ɗaiɗai ko nuna wariya kan wani ɓangare na al'ummar ƙasar ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar kamar da kuma Chadi. 8 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana da kuma Saliyo.